Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. So bidiyon mu na yau mun kawo wata sabuwar hanyar da za ka samu kuɗi online. So duk da dai kuɗin ba su da yawa, amma dai ko da na kati ne za ka iya samu ta wannan hanyar. Wata sabuwar hanyar samun kuɗi ne da muka kawo ta cikin Telegram. So za ka gayyaci abokanka ne, duk wanda ka gayyata za su baka ₦40. Sannan abun burgewa da wannan hanyar ita ce, ko da mutum ɗaya ka gayyato, so kai sai za ka iya cire nairanka 40 ba tare da sai ka tara su ya kai wani adadi ba. So a taƙaice dai, duk wanda ka kawo kana da 40, mutum biyu 80, idan ka kawo mutum biyar, so za ka haɗa ₦200. Haka dai abun yake, duk da ba sa biya sosai, amma kuma ko da kaɗan ka samu yana fita. Kaɗan mai albarka kuma ya fi da yawa mara albarka. Ya kamata ku yi rijista wannan hanyar saboda tana da matuƙar amfani. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce ne kai tsaye mu je a fara wannan bidiyon. So amma kafin mu wuce kai tsaye, ina tunatarwa, in baka danna mun subscribe ba ko in baki danna subscribe ba, ku taimaka ku danna mun alaman subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku zaɓi all, yadda za ku riƙa samun sababbin bidiyoyi a duk lokacin da na sake. Kai tsaye YouTube za su sanar da ku. So link na wannan application ɗin yana description na bidiyon nan. Kana taɓa link ɗin zai kai ka cikin Telegram ɗinka. Idan baka da Telegram kuma, to akwai buƙatar sai ka fara buɗe Telegram kenan. So bayan ka shigo cikin link ɗin kamar haka, so kai sai kana danna shi zai kai ka cikin Telegram ɗinka ne kai tsaye. So kasancewar ni na riga da na yi rijista kamar yadda na faɗa muku, da farko in ka shiga zai nuna maka wannan start ɗin. So kana dannawa kamar haka. Ok, gashi nan anan sun rubuta min cewa "You are the user of this bot already." Gashi nan. So dama na faɗa muku na riga da na yi register. So register bayi da wahala. Kai tsaye bayan ka taɓa start, za su kawo maka inda za ka yi joining na group ɗinsu na Telegram, da kuma za ka yi joining na channel ɗinsu dai na Telegram da kuma group ɗinsu da dai inda za ka yi joining. So bayan ka yi joining ɗin, za ka ƙara danna next. In ka danna next, za su ce maka ka rubuta, za su kai ka cikin WhatsApp. To a can ma za ka je ka yi joining na group ɗinsu. Bayan ka yi joining na group ɗinsu a WhatsApp, za ka sake dawowa cikin Telegram ɗin inda za su nuna maka ka saka bayananka na banki, misali account number da kuma sunan banki. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Za ka danna ne nan inda aka rubuta, gashi nan, set bank detail ɗin nan. So saboda ta banki ne za ka cire kuɗin. So bayan ka danna, su ce maka, gashi nan, enter your account number. Bayan ka rubuta account number kuma su ce ma enter your bank name. Idan ka saka shi ma, so shine daga nan za ka kalli cewar sun nuna maka saving. So sun yi saving na account number ka kenan. Kai tsaye za su tura maka kuɗinka a duk lokacin da ka zo cirewa ba tare da ɓata lokaci ba. So idan ka zo cirewa kuma, nan za ka taɓa filin withdraw ɗin nan. Kana taɓawa za su turo maka da kuɗinka. Ko mutum nawa ka gayyato, ba sa da wani ƙa'ida wai dole sai ka tara mutum adadi kaza kafin nan ka cire kuɗin. So da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan baka danna subscribe ba ko in baki danna ba, ku danna mun alaman subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku zaɓi all, yadda za ku riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na.